أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a jerin gwano na shirye-shiryenmu na ɗabi'u a musulunci, wanda a wannan shirin ne muke kawo muku ɗabi'u daban-daban, wanda a shirye-shiryenmu da suka gabata mun yi magana akan halaye da ɗabi'u masu kyawu. A wannan shirye-shiryen kuma yanzu muna kawo muku ɗabi'u munana, wal iyazu billah. Allah ya tsare mu, ya tsare ka, ya tsare ni, ya tsare al'umman musulmi. ‘Yan uwa musulmi, a yau ma kamar kullum mun zo muku da wata ɗabi'a wadda ba ta da kyau, wadda babban zunubi ne, bal wasu daga cikin malamai sun saka wannan ɗabi'a cikin kaba'irud dhunub. Kaba'irud dhunub shine zunuban da Allah bai yafe ma da istighfari sai ka tuba. Don haka wa'annan manya-manyan zunubai muna roƙon Allah ya tsare mu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Yau wannan mummunar ɗabi'a da za mu yi magana a kanta ita ce zunubul khalawat, wal iyazu billah, waton zunubai na ɓoye. La haula wala quwwata illa billah. Ashe akwai wasu zunubai a ɓoye da mutum zai yi ya ɓoye ma mutane, amma mahaliccin shi Allah maɗaukakin sarki baya ɓoye mashi, wal iyazu billah. Wannan bai kama da munafunci ba? Tabbas ya kama da munafunci, saboda Allah maɗaukakin sarki da kanshi ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ya faɗi siffar irin waɗannan mutane. Allah yake cewa yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum. Suna neman ɓoyuwa da aikin da suke aikatawa daga mutane, kada mutane su gansu, suna kunyan mutane, suna jin tsoron mutane, suna gudun mutane su zarge su. La ilaha illallah. Sai dai wala yastakhfuna min Allah, shi Allah da yake ganin su, Allah mahalicci, Allah wanda ya san bayyane da ɓoye, wai ba su kunyar shi, ba su neman su ji kunyar Allah yana kallon su suna aikata waɗannan zunuban na ɓoye, wal iyazu billah. Jama'a, zunubai na ɓoye a bala'i ne ba ƙarami ba, saboda wata rana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabban shi. Wannan hadisi Imamu Ibn Majah ya rawaito shi, Imamu Al-Albani ya inganta shi. Shi Imamu Ibn Majah cikin sunan nashi na sunan Ibn Majah, Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi. Ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ana kiran shi Thauban radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na san mutane, inni la a'lamu aqwaman, wallahi na san wasu mutane ranar alƙiyama za su zo da ayyuka, kyakkyawan ayyuka, kamar girmansu da yawansu da nagartarsu, kamar ka ce irin duwatsun Tihama, ga su farare, amma kash, aikin banza. Sai dai waɗannan mutane ɗabi'arsu idan suka faku inda mutane ba su ganin su, intahaku hurmatullah, sai su kutsa ma waton haramce-haramcen Ubangiji, wal iyazu billah. Sahabbai suka ji tsoro, suka ce, ya Rasulallah, ka siffanta muna waɗannan mutane domin mu nisance su, domin kada mu aikata irin wannan mugunyar ɗabi'a, ya Rasulallah. Annabi ya ce, ai ba wasu ba ne, mutane ne wanda kuka san su suka san ku, min bani jaldatikum, ƴan uwanku ne ma, daga gare ku ne, ba wasu mutane ne baƙi ba. Wannan sai ya nuna cewa ashe wannan zunubul khalawat, zunuban ɓoye wanda mutum zai ɓoye yayi, ashe mutane wasu ma za ka wasu ɗaukar mutanen kirki, amma sai su koma su ɓoye su yi wannan ayyuka wanda ake ce zunubul khalawat. Ya ku jama'a, Wai me ke sa mutane suna wannan zunuban? Munafuci ne ko me? Malamai sun faɗi cewa ɗaya daga cikin dalilan da ke sa mutane suna irin wannan mummunan ɗabi'a shine rashin muraƙaba. Mutum bai jin cewa Allah yana tare da shi, shi kuma Allah yana tare da mutum duk inda yake. Bai jin tsoron Ubangiji, bai sa wannan imani da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tsololuwar imani shine al-ihsan, shine ka bauta ma Allah kamar kana jin gashi kana ganin Allah, Allah na ganin ka. Ba su da wannan imani. Saboda me? Saboda suna da wannan ɗabi'a ta munafuci, ta zunubul khalawat. Bayan rashin jin tsoron Allah, mutum irin masu wannan ɗabi'a yabo, son yabo, ko da yaushe suna son mutane su yaba musu, amma su ba su son Allah ya yaba musu. Domin me? Domin su aikin su yura'unan nasu, suna wa mutane riya. Don haka in dai mutane ba su zarge su ba, su ba ruwansu da gefen Ubangiji, wal iyazu billah. Da dalilai da dama da malamai suka kawo na irin waɗannan zunuban. Jama'a, me misalin waɗannan zunuban na ɓoye? Da yawa suna nan. Mutum zai iya ɓoyewa ya nuna shi mutumin kirki ne a fili, amma ya koma ya yi fasikanci, wal iyazu billah. Ya nuna mutane mutumin kirki ne, amma yana ƙarya. Ya nuna mutane shi mutumin kirki ne, amma yana zamba, yana cin amana. Wannan zamani muna da irin misalan nan da dama, musamman wannan ni'ima ko kuma musiba da Allah ya kawo muna, ya danganta yadda mutum ya amfani da ita, ita ce waton social media, kafafen sada zumunta na zamani. Wa'innan sai ka ga mutum a cikin mutane zai sa Ƙur'ani, zai sa tafsiri, zai sa me, amma in ya koma shi kaɗai abin ba kyau. Zai kalli fina-finan batsa, hotunan batsa, ya yi gulmar wane, ya yi gulmar wane inda ba a ganin shi. Amma a idon mutane shi mutumin kirki ne, amma a ɓoye mutumin banza ne, wal iyazu billah. Dan shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa har wa yau cikin siffar irin wannan laifuffuka da wa'innan mutane, yake cewa akwai mutanen da za su kama aiki, ga abin da yake bayyana ga mutane aikin ƙwarai suke, amma a ɓoye ba aikin ƙwarai ba ne, aikin banza. La ilaha illallah. Sai ya zama a ranar alƙiyama Allah zai kunyata su bainar khala'iq. Don haka jama'a, meye tasiri da musiba na irin waɗannan zunubai na ɓoye? Ya zo a cikin hadisai da dama. Duk wanda yake irin wannan ɗabi'a, na farko dai rayuwar shi ba za ta yi albarka ba. Duk abin da ya riƙa, in kuɗi ne, ba za su yi albarka ba. Lokacin shi ba zai yi albarka ba. Komai da ka sani aiki yake ba zai samu albarka ba. Saboda me? Saboda babu mutunta Allah. Akwai ɗabi'a ta munafurci a cikin zuciyar shi. Bayan haka kuma, yau da gobe, yau da gobe, in bai tuban ma Allah ba, shi kuma Allah sai ya kunyata shi. Tun a nan duniya sai Allah ya kunyata shi. A can yana ganin ba a gan shi ba, sai wata rana Allah, idan Allah ya so fallasa shi, sai Allah ya fallasa shi, mutane su gano ƙarara ba mutumin kirki ba ne, ga abin da yake yi, wal iyazu billah. Na uku, wanda yake wannan ɗabi'a, nuna cewa lalle zai yi mummunan ƙarshe, wal iyazu billah. Wanda me zai yi mummunan ƙarshe, ya zama mutuwa ko kafin mutuwa Allah ya jarabce shi da wani abu mummuna. Idan aka ce dai mummunan ƙarshe, yana da ma'anoni da dama, Allah kuma shi ya san yadda zai sa ƙarshen mutum ya zama ba ƙarshen ƙwarai ba. Bayan haka, a gobe ƙiyama, wanda yake da wannan mugunyar ɗabi'a, Allah zai tara Al-awwalina wal akhirin, kamar da ya zo a cikin hadisi. Mutanen farko da mutanen har lokacin da alƙiyama ta tashi, duk duniya da aljannu da mala'iku da mutane da dabbobi, Allah ya kunyata shi. Dan shi munafiki ne. Don haka ‘yan uwa, mun ji mummunan wannan ɗabi'a ta zunubai na ɓoye, waɗanda ɗabi'a ce muka ce ta munafunci, ɗabi'a ce ta reni ga Ubangiji da rashin kuma tauhidi da rashin ƙarfin imani na cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana ganin abin da shi ke aikatawa. To jama'a, mun ji wannan ɗabi'a. Meye hanya ta gyaran wannan ɗabi'a? Abun farko shine tuban ma Allah. Ya san cewa Allah yana tare da shi. Ya san cewa duk inda ya ɓoye ba wani abu, a cikin dare ne, a safiya ne, a cikin ɗaki ne, a ina ne, Allah yana ganin shi. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, in mutum yana shi ɗaya ya sani Allah ne na biyun shi. In kuna ku biyu, ka san Allah ne na uku ɗinku, haka na uku Allah ne na huɗu ɗinku. To ya tuba ma Allah. Abu na biyu, ya sa muraƙaba wanda muka gama faɗa yanzu, cewa ya sani ko da yaushe Allah yana tare da shi. Bayan ya tuba ma Allah, ya san cikin ranshi cewa Allah yana tare da shi duk inda yake. To wannan zai sa mashi imani. Kamar wata mata da muka ji labarin wani ɗan uwanta ya matsa mata sai ya yi lalata da ita, ta shiga cikin tsanani. Bayan ta shiga cikin mugun hali, ta zo dai saboda tana da ‘ya'ya da iyali, an bar mata marayu, ta zo wajen wannan mai kuɗin ɗan kawunta, ta ce to ta yarda ya bata kuɗi. Bayan ya bata kuɗi, ya zo zai aikata, sai ta tunatar da shi da cewa ka ji tsoron Allah, kada ka buɗe rufin da ba naka ba. To wannan shi ne tuba. Na uku, na biyu muraƙaba, na uku mutum ya istighfari. Istighfari ɗin nan wannan shi zai nuna da na sani na aikin da mutum yake aikatawa. Na huɗu shine ya yi ƙoƙarin ya yi wani aiki na kirki domin ya shafe wancan. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kyakkyawan aiki suna tafiyar da duk wani mummunan aiki da mutum ya aikata. Ta wannan idan mutum ya aikata wannan, sai ya samu Allah ya gafarta mashi da waɗannan mummunan zunuban da yake yi. Na biyar shine a koda yaushe idan ya faku shi kaɗai, ya zama duk abin da zai yi ƙoƙari ya zama biyayya ce ga Allah. In yana shi kaɗai, ko dai azkar, ko karatun Alƙur'ani, ko sallah, kai kan wani abin kirki. Domin me? Saboda idan ya zama yana da free time, farag, sai ya zama shaiɗan ya riƙa gaya mashi yayi kaza, yayi kaza. Amma in ya zama ya shagaltar da kanshi, to sai ya zama ya samu wancan abin da yake yi, bai ma samu lokacin shi ba, bai ma tunanin shi. Wannan kenan. ‘Yan uwa, wannan su ne ake ce ma zunubul khalawat, waɗanda a ƙarshe suna rusa aikinka gaba ɗai, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ranar alƙiyama mutum zai zo da aiki gashi da ƙwari da nagarta da yawa, amma aikin banza mutum ya ɓata shi. Haka mu koma ma Allah, mu tuban ma Allah. Wannan munanan ɗabi'u, mu yi ƙoƙari mu ga mun fita daga cikin wannan munanan ɗabi'u na waɗanda ba su da kyau. Fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta mu, taimake mu, mu siffantu da kyakkyawan ɗabi'u, kuma mu tuba daga munanan ɗabi'u. Nan za mu dakata insha Allah, sai kuma mun haɗu haɗuwa ta gaba, za ku ji mu da wata ɗabi'a. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.